Gaske ne ƙungiyoyi suna rushewa idan founder wato ainihin ya kauce, amma wannan fa ba ƙungiya ba ce. Mun rasa da wani yare za mu yi musu bayani su gane. Ita harkar nan ba ƙungiya ba ce. Da ƙungiya ce, tun farkon kafa ta ma dama za a kafa shugaba da mataimakin shugaba na ɗaya da mataimakin shugaba na biyu, da sakatare da mataimakin sakatare na ɗaya da mataimakin sakatare na biyu, da ma'aji da mataimakin ma'aji. Ko ba haka ake yi ba? To ai ba ƙungiya ba ce. Mun rasa da wani yare za mu yi muku magana ku gane cewa ita wannan tafiyar ta Malam Zakzaki ba ƙungiya ba ce. Tunanin da kuke yi cewa za ta rushe, ba za ta taɓa rushewa ba. Ko sau ɗaya a tarihi fikira ba ta taɓa rushewa ba. Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ka gane ai, wanda shine Allah ta'ala ya girmama da musuluncin nan, ba ya koma ga Allah ta'ala ba? To musulunci ya rushe? Lokacin da manzon Allah ya wafati, musulman duniya gaba ɗaya ana batun ba su fi 200,000 ba. Amma yau fa musulmi nawa ne? To me yasa da manzon Allah baya nan musulunci bai rushe ba? Har ma akwai lokacin da aka yaƙin Uhudu, waɗansu da suka ga alamun an samu matsala a yaƙi sai suka rintuma a guje, dama munafukai ne. Suka fita a guje suna gudu, suna cewa an kashe manzon Allah, an kashe manzon Allah. Lokacin da suke gudu suka nufi Madina a guje, wasu ma saboda firgita da suka yi, da suka shiga garin Madina ta ƙofar arewa sai suka fita ta ƙofar kudu. Sun manta sun zo gari. Amma ita kuma a sannan ne sai da Fadima, amincin Allah ya tabbata a gare ta, ta fito daga Madina ta taho gurin yaƙin. Gudun da suke, suna gudu ne suna cewa an kashe annabi. Su sunan suke faɗa na yanka, an kashe annabi, an kashe shi, kowa ya ta kansa, an kashe shi. Har shi ne ma Allah ta'ala ya saukar da ayoyi. Allah ta'ala yana cewa bismillahir rahmanir rahim, wa ma Muhammadun, ba kwallawa annabi salati ba. Allah ta'ala yana cewa ba kowa ne manzo ba in ba ku gane shi ba, rasulun to manzon Allah ne. Afa in mata au qutila, idan yayi shahada, idan yayi shahada a nan kaka ce wai in ya mutu ko in yayi shahada, in qalabtum ala aqabikum, sai ku daina yin addini. Wa man yanqalib ala aqabaihi, duk wanda ya daina yin addini wai saboda ba annabi, fala yadurullaha shay'a wa sayajizallahu shakirina, Allah zai saka wa waɗanda suka dake. To kuma haka nan bayan manzon Allah zai zamana muminai sun dake duk da ƙarancin su, suka ci gaba da yin addini, gashi har yanzu muka samu. To wawan da yake tunanin wai in ba malam addini ya rushe, ai kaga wannan shirme yake yi. Wai addini ya rushe wai in ba malam, saboda wai malam ya ƙi yayi na'ibi. Sannan kuma wato ainihin shi'ar Imam Ali, me yasa bata rushe ba wannan fikirar ta goyon bayan Ahlul Baiti? Me yasa bata rushe ba har yanzu? Eh? Imam Ali yana nan a cikin mu ne, amma tunanin yana nan. Wato Imam Ruhullahi Khomeini, wanda ya yi da'awa kuma aka amsa masa, addini ya tabbata ƙarƙashinsa, me yasa har yanzu wannan fikirar tasa bata rushe ba? In aka tambaye ka har yanzu ɗin nan wa yake jagorantar wato al'umman musulmi a Iran, ka ce fikirar Imam Khomeini ce. Shi sai da ƙa'id wakili ne kawai, wakili ne na fikirar Imam Khomeini. Mutum ba lokacin da suka buɗe wuta akan Malam Zakzaki, suka yi abin da suka yi, suka ɗauko shi, suka jawo shi, suka yi masa wannan abin da suka yi masa, har malam ya ce ya ji wani soja yana cewa yau shi a ta mutu. Ka gane? Har malam ya ce to, ya ce masa, ah, ai da fikira tana mutuwa da kashe wani mutum, to da addini ya mutu da kashe Imamu Husaini. Da Imamu Husaini aka kashe shi a waƙen Karbala, sai fikirar Imamu Husaini ta mutu. Yanzu ba gashi har yanzu muna cewa haihata min nazilla ba? Fikira da tunani baya mutuwa wai dan an kashe wanda ya assasa wannan fikirar da tunani. Malam Zakzaki ya zo wannan duniyar, ya zo wannan nahiyar, Ya fahimtar da mu tunaninsa da fikirarsa na tabbatar addini, na tsarin addini, kuma ya zo ne ya tabbata har abada. Har abada wannan tunanin ba zai gushe ba. Wasu suna ganin cewa wato ainihin wai sai an kafa gwamnati ne kawai aka yi nasara. Haba ku masu ƙaramin tunani, mu tunaninmu ya wuce nan. Tunaninmu ya wuce wai a kafa gwamnati kawai. Kuma gwamnatin ma da kuke tsoron ta kafu, za ta kafu ɗin ita ma. Na rantse da Allah za ta kafu.
Takbir! Takbir! Ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allah ta'ala ya ce wa'adallahu alladhina amanu wa amilu salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa allazina min qablihim. Rantsuwa ce Allah ta'ala ya yi. Saboda haka addinin ma da ba kwa so, tsarin Allah, gwamnatin ma ta Allah da Annabi ƙarƙashin koyarwar Malam Zakzaky za ta tabbata. Sannan kuma gagaruman nasara shine mu nasarar a wurinmu shine mi ta yi, mi ta yi har mi shahada ko mu mutu muna yi. Mu shine babban nasara a wurinmu. Idan haka ne, in ka fahimci wannan nasara, daga ran da ka fahimci wannan kiran, daga ran da ka yarda kana cikin masu wannan kiran, daga ran da ka fara aiki don tabbatar wannan fikirar, to ka gama yin nasara. Kana jiran ranar mutuwarka ne ko shahadarka kawai, baka gama yin nasara ba. Su wawayen naka ba su da tunanin lahira, iya tunaninsu ne na duniya. Ka san dujal ne ido ɗaya gare su, ka gane ai. Saboda haka ba ko ina da ina suke hangowa ba. Saboda haka mu babban nasara a wurinmu shine mu sami yarda Allah subhanahu wataala. Amma muna gaya muku, muna sake nanata muku, wato ainihin cewa da gaske ne muna fata, muna buri wannan ƙazamin zaluncin na Najeriya wata rana zai kau. Kuma abin da zai maye gurbinsa shine addinin Musulunci. Wato abin da zai maye gurbinsa shine tsarin Alƙur'ani. Abin da zai maye gurbinsa shine la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Za a waye gari a ƙasar nan, ka kalli gabas, ka kalli yamma, ka kalli kudu, ka kalli arewa, ba za ka ga wata tuta tana fulfulawa ba sai wacce aka rubuta la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. A wannan lokacin ba za a yi komai ba sai ka ji an ce ƙala Allahu, ƙala Rasulullahi. A ranar ba wani Kala Kato kenan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.